Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ƴan uwana musulmi, ina gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku maza da mata. Ina nan dai zan yi jawabi na ne akan mata. Mata a gaskiya ku yi haƙuri, dole ne in gaya muku gaskiya, kuma shawara ce a gare ku domin gyaran rayuwar mu ta zamantakewar aure, domin samun kwanciyar hankali da mazajen mu da kuma hana su zuwa ganin wasu mata a waje. Gaskiya matayen mu da yawa suna da matsala. Mace zaka gani matar aure ce, na farko bata san ta tsaftace jikinta ba. Zaka ga mace ta bar gashi a jikinta duk datti ko ina, ba za ta yi shaving ta gyara jikinta ba. Na farko mace zaka gani a wuni wanka sau ɗaya ma da ƙyar take yin shi. Sannan kuma zaka ga wata mace bakinta ba za ta iya ɗaukan brush ta wanke shi sau biyu a rana ko sau uku. Mace an santa da tsafta da mutunci, ya kamata a ce mace aƙalla a lalace baki wanke bakinki ba, kin wanke shi da safe, da yamma mijinki zai dawo kin yi brush, in zaki kwanta ma still ki sake yin brush. Ya zamanto ko da yaushe kina da tsafta, ko da yaushe turare ƙamshi kar ki rabu da shi a cikin jikinki. Amma sai ka ga mace bata da tsafta, tana zaune ko da yaushe zani a ƙirji, ba kwalliya, ba kitso mai kyau a jiki, kai dai gata nan dai kawai sunan dai mace. Sannan ta ya za a yi mijinki bare sha'awan ya ga wata a waje ba, ya ce yana so? Dole ya ga mace ta yi tsafta, ta yi kwalliya, in ma bata yi wanka ba baki sani ba. Ke da kike cikin gida baki ba, ya fita waje ya ga wata. To ta ya za a yi ki kishin idan ya fita waje ya kula wuta, bayan ke ba kya yi? Za ki zo ki kwanta da mijinki yana jin wari, hamami a cikin jikinki, baki wanka ba, ba tsafta, baki san yadda zaki kula da miji ba. Wata bata iya girki ba, girman kai kuma ya hana ta ta zauna a koya mata. Bayan kuma wannan abubuwan shi ke sawa namijinki har ya sha'awar wata a waje. Idan har mace ta iya girki, ta iya tsafta, ta iya kirsa na zamantakewar aure, wallahi wa'innan abun ya ishe ta, ba sai ta bi malami ko boka ko wani abu ba. Wa'innan abubuwan shi ke sawa ana cewa mata suna mallake namiji. To ba mallaka ba ne, iya zaman aure ne da kuma iya biyayya ke sawa ki janye hankalin mijinki ba tare da ya ga wata a waje ba. In ya ga wata a waje, ganin ta zai ita da kura ma ɗaya ne. Sabida me? Idan ya ganta sai ya ringa ganin hotonki a fuskarsa, ganin ta zai da ita da babu duk ɗaya ne a gurinsa. To ba ma yi, ba ma tsafta, ba ma yankan farcen mu, ba mu iya girki ba. Miji in ya dawo ba a san yadda za a bi da shi ba. Ta ya za a yi ba zai sha'awar wata mace a waje ba? In ya zo kina tsami, kin zauna kusa da shi kina tsami, ya je gurin wata tana ƙamshin turare. Ki gaya min, dole ya ga bambancin cewa fa eh, wannan fa dole ya fi bata kima macen waje fiye da ke, wanda ke zama yayi kika buɗe baki ya buɗe baki, lada za ku samu. Ita waccan ma ba abun da zai samu, ya je ya zauna ta, amma ita yafi so. Sakamakon cikin gidan ba farin ciki, ba jin daɗi. To me yasa mata ba za mu gyara rayuwar mu ba? Me yasa ba za mu dinga kyautata mazajen mu ba, mu koyi tsafta, mu koyi dressing mai kyau, ki dinga shiga mai kyau? Ya zamanto mace an santa da safe mijinki kafin ya farka, kin riga shi farkawa da asuba, bayan kin yi sallah kin ya koma ya kwanta. Kar ki bari ya san ma kin tashi. Ki tashi ki share gurin ki, ki mopping, ki gyara ko ina, ki ɗora breakfast, ki yi wanka, ki kwalliya komai, ki sa mai ruwan zafi, ki kai mishi bayan gida, sannan ki zo ki tashe shi, ya tashi ya je ya wanka. Kafin ya fito daga wankan nan kin haɗa kayan breakfast, komai da komai, ya zo ya zauna, kin yi kwalliya, kin fitar mai da kayan da zai sa. Ya ɗauki kaya ya sa, kin ɗauko turare kin bashi kala kala ya fesa, ke ma kin ci kwalliya kin zauna. To idan ya fita gurin aiki fa ba wurin da zai dinga tunani, rubutu yake, ke yake tunani, duk abin da yake cikin rayuwarsa ke yake tunawa. To ina ga shi zai tashe ki a bacci, ba ke zaki tashe shi ba. Ko da yaushe ke zaki tashe shi, zai tashe ki a bacci. In ya tashi ya tashi tafiya, kina nan a wargaje, ba abun karyawa, sai dai ya tafi titi yana sayan abinci. Bayan ya gama ci ya tafi wurin aiki. In ya dawo baki gama abinci ba, kina nan kina sabgan gaban ki, baki san ma gyara kwanon miji ba. In ya zo a kowane kwano anyhow, kowane kofi da kike ba wa kowa zaki ɗauka ki bashi abinci a ciki. Ya kamata a ce kofin mijinki daban, kwanon cin abincin shi daban, cokalin sa kar kowa ya taɓa shi, koman sa ya zamanto idan har ba shi ba ne ko ƙaninsa ne karke ko ɗan uwansa ne in ya zo da nasu personal na mijinki. Kayan mijinki suturar shi ta sawa abun kakkantawa ne, sannan kuma kayan abincinsa abu ne mai tsafta wanda ya kamata ki dinga kula da shi. Ki ware shi gefe wanda ko waye kike da mace kar ki yarda ta taɓa miki wannan abu, ko namiji ne. Amma ina mu mata na yanzu, abun da zan ba wa ƙawata in ta zo shi zan ɗauka in ba wa mijina. Kofin da mijina zai sha ruwa, idan baƙuwa ta zo shi zan ɗauka in zuba mata ruwa, sannan mijina in ya zo shi ma da shi zan zuba ruwa in bashi. Ina kima? Ba mutunci, ba girma, ba daraja. Mu dinga sanin mutuncin mazajen mu.
Mata da yawan mu muke sa mazajen mu suke zuwa neman matan bariki, ba wai don zuciyarsu yana so ba. Yana son ki, ba zai iya rabuwa da ke ba, amma zai iya fita ya nemi macen bariki. To me riba? Ba riba a ciki. Ya kamata a ce mu gyara rayuwar mu, kyautata zamantakewar auren mu domin samun aljannar mu. Ko baki yi dan biyayyar aure ba, zaki yi domin kyakkyawar makomarki a gurin ubangijinki. Da yawa namiji za a aura miki shi ko da ba kya son shi, domin ki gyara gobe alƙiyamar ki, zaki iya kyautata mai, ki bi duk dokokin Ubangiji na aure, ki fita haƙƙin auren ki ko da ba kya son shi. Ba zai yiwu a ce kin lalata auren ki ba ki koma gurin Ubangiji kuma a lalace. Abun yayi yawa. Ko da ba ma son mazaje, dan Allah mata.